Barka da zuwa tashar Ɗan Aladeen TV. Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode.
Barka dai Baba Dattijo. Yanzu me kake so a gaba ɗaya ƙasar nan? Me kake so a yi maka? Saboda kowa yana da gurin shi a rayuwa. Saboda wannan mulki da ake mana sam ba ma jin daɗin shi. Za mu yi canji ne.
Yaro, ina da magana ɗaya. Ka ce za ku yi canji a wannan zaɓe. Kuna ganin cewa wa'anda za ku zaɓa za su iya riƙe ƙasar kuma za su yi muku adalci. Kada ku ƙara yin dana sanin zaɓen APC.
Yanzu don Allah Baba, ina so na yi maka tambaya. Shin ka san mutanen da suka hau mulki a Najeriya nawa ne? Kuma ka san iya mutanen da aka kashe, ka san adalcin da aka yi, ka san rashin adalcin da aka yi?
Dukkaninsu da kake gani ai na san su. Haka ɗin da kake gani ina yi, ina maka alamar cewa a tafin hannuna suke, kuma zan iya kamo su da hannuna. Ka sani ni ɗin nan fa na kasance tsofan dattijo.
Yawwa, yanzu na ji magana, har ka sa ni na yi farin ciki. Yanzu don Allah Baba Dattijo, za ka iya lissafo mana mutane nawa suka yi mulki a Najeriya, mutane suka ji daɗi kuma aka zauna cikin farin ciki ba a kashe-kashe?
Umaru Musa, Goodluck, Obasanjo duk an yi mulki cikin salama, amma wannan mulki na Baba Buhari, ko kuma in ce ma na Buhari kai tsaye, amma ana ta kashe mutane, a kora mana shanu, a cuce mu, muna zaune a ƙauye sai a tada mu.
Baba Dattijo, shin an taɓa sace maka shanu, kuma an taɓa sace maka yara, ko an taɓa tahiyar maka da mata, sun taɓa anshe maka gona, sun taɓa tada garinku? Idan kana da wa'annan amsoshi, ya kamata ka yi magana kowa ya ji da babban murya. Yaro, ni aka taƙaita shanu na guda 10 aka kora min, yara na guda biyu aka ce da su suka ce na ba da miliyan 20, ba ni da komai. Da na ƙi kawowa sai suka kashe su.
Kai haƙuri Baba Dattijo. Ni ma kana sa ni kuka. Na yi da na sanin zaɓen APC. Mun yi da na
Gaba da kasancewa da tashar Ɗan Aladeen TV a domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.